Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda mukan kawo abubuwa masu amfani, masu tasiri, masu ƙarfi da za a iya amfani da su wajen magance matsaloli a gida ba tare da an sha wata wahala ba, musamman ɓangaren mata, wanda yanzu ne mukan bibiyi ɓangaren maza da kuma ɓangaren rayuwa da ɓangaren zamantakewa da ɓangaren yadda mutum zai kiyaye wasu abubuwa wanda za su taimaka masa a rayuwan shi, za su kare shi daga cututtuka, za su kuma inganta lafiyan shi. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar ma mu kawo muku wannan sirrin da mutum zai iya amfani da shi idan mutum leɓen shi yana yawan bushewa. Idan leɓenka yana yawan bushewa, to ga wata hanya da mutum zai iya amfani da ita, wanda in dai ya yi amfani da ita zai iya magance matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala. Idan mutum yana fama da matsalar bushewar leɓe, idan leɓenka yana bushewa ko leɓenki yana yawan bushewa, kina so ki magance wannan matsala. Idan mutum yana so ya magance wannan matsalar leɓe na bushewar leɓe, idan leɓen mutum yana yawan bushewa, to zai iya amfani da wannan sirrin da za mu faɗa domin magance wannan matsala a gida ba tare da an sha wata wahala ba. An tambayi ɗaya daga cikin jikokin Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ake ce masa Ali Arrida ake ce masa, yake cewa idan mutum baya so leɓen shi yana tsagewa ko kuma yana yawan bushewa ko kuma dai ya samu matsala leɓen shi baya so, leɓe na ƙasa da na sama baya so ya samu matsala ko yana bushewa ko yana tsagewa, ana so yake shafa mai, oil kenan, a wannan ɗin shi, gira nan, nan gashin nan, nan gashin nan. Idan mutum baya so leɓen shi yana bushewa, to yana shafa mai a nan, nan giran shi kenan. Daga cikin mayukan da mutum zai iya shafawa akwai wani mai da ake ce masa violet oil. Violet ɗin kuma ya bambanta, akwai violet sesame oil, akwai violet olive oil. Wato shi violet oil ɗin wanda wani mai ne da ake haɗa shi da fure, fulawa kenan, fure, ana haɗa shi da fure, fulawa da kuma man zaitun ko kuma man riɗi. Shi violet ɗin, in aka ce violet oil, to ana magana a can akan ko wanda aka yi shi da man riɗi ko kuma wanda aka yi shi da man zaitun. Amma idan aka bambance wa mutum aka ce violet olive oil, to ana magana wanda aka yi shi da zaitun. In aka ce kuma violet sesame oil, to wanda aka yi shi da man riɗi. Violet oil kala biyu ne, akwai wanda ake yi da man zaitun da akwai wanda ake yi da man riɗi. To idan mutum yana so kar bakin shi, leɓen shi yana bushewa, kamar yadda ya zo a hadisi, idan baya so leɓen shi yana bushewa, to zai ke shafa mai, oil, a wannan eyebrow ɗin shi, eyebrows ko a nan giran, a nan gashin shi na gira zai ke shafa mai. Idan yana shafa da Allah zai zamana leɓen shi baya bushewa. So amma ba a bambance a wannan hadisin an ce kamar man kaza za a yi amfani da shi, kawai an ce oil za a yi amfani da shi. Mutum zai iya neman man riɗi shi mai kyau ya yi amfani da shi, domin ina ga akwai hadisan da na karanta ma wanda sun yi magana akan cewa mutum zai iya amfani da man riɗi yana shafawa a leɓen shi, in Allah ya yarda zai daina tsatsagewa. To a wannan shi abin da aka ce so ake daga tushe, ba wai in ka shafa a leɓe, abin da yake kawo bushewar leɓen zai magance idan ka shafa a nan. Maimakon ka shafa mai a nan domin ya magance ma matsalan, kawai zai magance matsala, amma abin da yake kawo ta kai dama baka sani ba. To idan ka shafa a nan saman gira, nan kan gashin giranka, to zai zamana ya magance abin da yake kawo bushewar leɓen, kuma zai magance wannan, kuma ba zai ke bushewa ba, sannan kuma ba zai ke tsatsagewa ba. To wannan dalilin ya sa muka ce to ya kamata mu yi amfani da wannan damar mu kawo muku kuma ku gani, kuma ku Ku san wannan sirrin. Sannan shi kuma idan mutum violet oil ɗin zai haɗa, idan misali mutum zai haɗa violet olive oil ko kuma violet sesame oil, zai samo fure, fure da ake magana rose, fure da ake magana rose na fulawoyi da ake samu a manyan gidaje ko kuma ma'aikatu wanda ake ado da su, to ai suna yin fure. To wannan furen zai samu, amma an fi so a samu jan fure. Idan mutum ya samu jan fure ya kawo shi, kamar ya samu cikin hannu, sai ya samu man zaitun mai kyau ko ya samu man riɗi mai kyau ko kuma ya haɗe su duka ma, amma ya tabbatar mayukan da ya samu masu kyau ne. Idan ya samu, sai ya wanke wannan fure ɗin, in ya wanke shi, laiman nan ta jiki ta fita, sai zai iya ɗan yanyanka shi ƙanana, zai kuma iya bar shi a haka. Sai ya samu glass ko kofi na glass ko kuma glass jar ɗin nan, ɗan abu da ake iya ajiyar abu na glass, sai mutum ya sa a ciki, sai ya zuba wannan furen a ciki, sai ya zuba wannan man zaitun ɗin ko kuma man riɗin. Idan ya zuba ya bar su, to sai ya zamana duk kwana ɗaya biyu zai zo ya jijjiga, ya gauraya, ko ya sa cokali ko kuma ya ɗan ɗauko shi ya jijjiga haka ko kuma ya sa cokali. In dai mutum yana yin wannan, zai bar shi ne tsawon wata ɗaya, amma an fi so a bar shi yayi wata 2, to ya fi zama mai kyau, mai ƙarfin da zai iya magance mar kowane irin matsala, to sai yake amfani da shi. Shi violet oil ɗin nan dama ana amfani da shi ne, yana da tasiri musamman a gashi, musamman a gashi yana da tasiri sosai shi wannan violet oil ɗin. So idan mutum yana so ya magance wannan matsaloli daban-daban, na san za mu kakkawo amfaninnikan da yake shi violet oil ɗin, na violet olive oil da violet sesame oil, duk za mu kawo yadda yake da tasirurruka da irin amfaninnikan da yake. To amma a wannan bidiyon dai muna magana ne akan yadda za a magance matsalan bushewan leɓe da kuma tsagewan shi. Shine za a yi amfani da violet, za a yi amfani da oil ana shafawa a eyebrows kamar yadda ya zo a hadisin ga wanda ba sa jin Hausa. If you from dry lips, what you do, just rub oil on your lips. If you rub oils on your eyebrows, you will from that very issue. Thank you all. Hello?
Hello, good evening.
Yes.
Hello? Good evening.
How are you? Good evening. How are you?
Fine.
Okay.
Hi. Hello.
This thing is just hanging.
So have you people voted? Who do you vote for?
I don't
Who do you guys vote for? Eh?
Hey, network is bad.
Hello.